Sunna ɗan aljanna. Kana mara wa abin da aka rubuta ce kaidi ne kar a daga ta abu, ɗan wuta ne kai mai zagin sahabbai. Shi kuma mai ƙaryata annabi mai zagin wa?
Shi ne.
Shi zagin annabi ba su ba ne dan zagin annabi zagin ba wani zagin annabi abu ɗaya ne. Dan haka na ga dole ne na fito da wannan gaskiya. Kuma kun ga wannan tabbatun wasiya rubutun takarda zuwa ƙarshe ban yi niyyar tauna ta ba gaba ɗaya. Da Allah ya so a tauna ta ne ya kawo waƙi'a wanda na yi imani duk da na gatse karatun nan, amma yanzu ɗaliban ilimi sun fito haske, sun gane me gaskiyar hana rubutu.
Gaskiya ne.
Duk wani ƙarya da ake yanzu an yi walƙiya. Ba wani malami duk girman naɗinsa da zai raina maka hankali. Za kuma ka kure shi inda zai tanka ko na jiya ko na yau. Ko masu hadisi aka kawo ka ci wannan bayanan na kai kula da su, wallahi za ka kure su. Sai dai in su zo da wata riwaya, amma iya wannan abu da suka rubuta in dai shi ya faru, ba wani malami sani ko na jiya ko na yau, kai har na gobe da ya isa ya iya kwatan waɗannan ƙarairai. Ba Allah ne shi. Allah yana sa fito da al'umma su fahimci gaskiya. Kuma ga ta
Alhamdulillah.
Kuma fahimci ta. Ta duba ta wannan Allah. Alhamdulillah, ga auliya yana cewa ana abubuwa, ana tabbata musu cewa abubuwan nan irin masu musu da za su ce su ba sun saki abubuwan nan sun tabbata ba san rai ke faɗa ba. Waƙi ne da gaskiya ce. To alhamdulillah. Duk mai son gaskiya kam ya ganta zai runguma. Amma ba wanda suka mai da addinin su neman abinci, to ma za da wani illa nufura. Sun ji kulla nan na kulla kulla kulli. Amma dai ku sani ba dai su ban amsa ba. Sai dai abin kulli a ce a turo zaro 'yan sanda, a ce yan sanda suke jami'an gwamnati a haɗo da su, a ce a zo a buɗe wuta, sai dai wannan. To ta gaskiya akan gaskiya kowa ya ba guje shi da daidai da shi inda yake daidai. Amma kowa ya ba gaskiya ka zama tare da shi za ka yi nadama. Domin Allah zai tambaye ka na aiko shi. Ai malaman ma suke ce su malaman na aiko su. Ya abin da na yadda a faɗa za su faɗa suke malamai. Duk malamin da ya faɗi abin da Allah bai aiko annabi da shi ba ya zama mashiririci, ya zama ɗan tatsuniya, ya zama maƙaryaci. Kuma gemu daban fa musulunci daban. Fidel Castro gemunsa kamu kusan rabin kamu. Fidel Castro bai da akwai Allah ba. Na Yahudu gemun su sun tufke shi saboda tsawo. Ba su yadda da Allah ba. Shi gemu wata ciyawa ce take fitowa a haɓa. Ba a rajista da sunna ko da Qur'ani. In lokaci ya kana da yalwar gashi zai ta fitowa kawai. Za ka kan ƙone ma muzurai da wata ciyawa ta fito. Yana da baiwar gashi, gashi ya fito kamar kowa, da ɗan iska da ɗan arziki kowa yana ganin sa. Babu wata rijista da ake gemu ya fito. In ka ga bai fito ba baka da shi ne kawai. Ya ga wani ɗan iska ya zo da gemu ce zai baka tsoro ya raba ka da Allah. Ga na bursuna gaba da baya a haɓa da jela. Ka san suna iskanci da wannan gemu.
Baika.
Ko haka ba ne? Haka ana faɗa musu su ji da kyau duk tuntunin da za su yi. Gemu daban addini daban. Haka wani tsaya kana mutane muzuran banza da wofi. Kana wani kumburi gemu daban musulunci. In kana da hujjar ka. Don ai da gemu ka kaɓe shi ka taji wannan sana'a ya zama a yau. Sana'a ya zama in za a baka 10 aka ga gemun da kauri sai a baka 20. Kawai sani ban da kauri. Sunna ta kai sunna ban da kauri. Allah kai mana magani.
Amin.
Ya jama'a ya ci gaba da wannan.